Wani fasto ya musulunta a dalilin karatun Baban Chinedu. Malamin coci mai karantar da addinin Kiristanci sukutum wato fasto ya juya akalarsa inda ya watsi da addinin Kiristanci ya koma Musulmi, kuma ya karɓi addinin Musulunci ne ta hanyar karatuttukan Baban Chinedu. A kwanan nan dai akwai wani abu da ke faruwa dangane da mabiya addinin Kiristanci da mabiya addinin Musulunci, inda kowa daga kowane ɓangare ya buɗe wuta da karantarwa da kuma da'awa, wato kiran mutane zuwa ga addinin shi. Kiristoci sun buɗe wuta akan kiran mutane zuwa ga addininsu, haka su ma Musulmai sun buɗe wuta akan kiran mutane zuwa ga addini. Daga cikin malaman Kiristoci wato fastoci da suka shahara akan wannan aikin na wannan lokacin, akwai Fasto Azzaman Azzaman da kuma wani fasto wanda yake sunan shi Muhammad, sai kuma wani fasto Bafulatani wanda ake kira Fasto Ɗan Fulani. Duk da dai akwai saura da dama, amma waɗannan suna cikin waɗanda suka shahara a wannan lokacin, musamman akan yadda suka buɗe wuta wajen kiran mutane zuwa ga addininsu na Kiristanci. To amma kuma wani abu da ya ɗaure wa mutane kai, kuma har yanzu mutane suna ci gaba da mamakinsa, shi ne cewa babu wani malamin addinin Musulunci da ya shige waɗannan malaman coci hanci da ƙudindine kamar Baban Chinedu. Wato babu wanda waɗannan malaman coci suke yawan magana a kansa kamar Baban Chinedu. An yi tsammanin cewa malamin da zai gwabza da waɗannan malaman coci zai kasance ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriyya ko ɗan Izala ko ɗan Shi'a ko kuma ɗan mabiya Ƙur'ani zalla. Amma ina, duka babu ko ɗaya daga ciki. Wanda ya fi takurawa waɗannan malaman coci a wannan lokacin shine Baban Chinedu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Baban Chinedu ya ritaya daga wasan Hausa wato wasan barkwanci. Kawai sai aka ga ya zama malami mai karantarwa, ashe dama can tuntuni ya yi karatunsa. Domin a yanzu tabbas babu wani malamin addinin Musulunci da manyan malaman coci suke yawan magana a kansa kamar Baban Chinedu. Tun lokacin da Baban Chinedu ya fara karantarwarsa, bayan ya cillawa manyan fastoci wato manya-manyan malaman coci wata tambaya, har yanzu kuma da muke wannan labarin babu wanda ya iya ba Baban Chinedu amsa akan abin da ya tambaya. Wannan ne sa Kiristoci da dama musamman a Najeriya suke ta fita daga addinin Kiristanci suna komawa Musulmai. Wasu kuma Kiristocin suka fito suna ƙalubalantar malamansu na coci akan cewa in dai har suka kasa ba Baban Chinedu amsa akan abin da ya tambaya, to tabbas su ma za su fita daga Kiristanci su koma Musulmai. To yanzu dai a taƙaice a dalilin wannan karantarwa ta Baban Chinedu, an samu malamin coci wato fasto sukutum ya bar addinin Kiristancin ya koma Musulmi, kamar yadda za ku ga hotunan gurin da abin ya faru. Daga bisani kuma za ku ji wani ƙarin bayani akan lamarin. Abin da kuma ya faru dangane da wannan batu shine a lokacin da wannan fasto ya niyyar musulunta saboda karatun Baban Chinedu. Bayan fasto ɗin sun yi magana da Baban Chinedu cewa zai musulunta, zai bar addinin Kiristanci, sai Baban Chinedu ya ɗauki wannan fasto ya kai shi gurin wani malami, wanda a nan ne fasto ɗin ya musulunta.
To jama'a, da yanzu na ga wani labari akan Baban Chinedu ya musuluntar da wani babban malamin addinin Kirista sakamakon wannan bidiyon da ya fito na yi na da'awa. A yanar ji labarin nan ko shine wanda ya zo musulunta wajen Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan coci. Kafin su zo inda aka musuluntar da wannan bawan Allah, sun samu ganawa da Baban Chinedu inda suka zauna suka fahimci juna. Shine Baban Chinedu ya ɗauke shi, da ya ɗauke shi ya tafi da shi wannan masallacin da aka musuluntar da shi. Kafin wannan mutum ya sa addinin musulunci, ya je da Bible ɗin shi wannan masallaci inda ya ƙara tambayoyi wajen malamin da aka je musuluntar da shi, kuma ya ba shi amsa gamsassu, wanda kuma ya ji daɗin wannan amsan, nan take amsa musulunci. Bayan ya musulunta nan ya ce a sa mishi suna Muhammad Jamil. Ina su fasto a zaman ina su mamman mamman an baku da barkaɗa ma da kage da ƙarya da ƙazafi a social media, amma babu wani abun arziki yau kai ma addinin naku na Kiristanci. Ku kawo wani malami guda ɗaya kuka jawo cikin addinin mana.
To amma babban malamin addinin Kiristanci wato fasto wanda ake kira Fasto Azzaman Azzaman ya yi wata magana mai mahimmanci da ya kamata kowa ya saurara ga abin da ya ce.
Gaskiyan maganan shine ba Krista, cikakken Krista wanda zai bar hasken Yesu Ya koma duhu. Ba Krista wanda shi Krista ne wai zai ba addinin Krista ya koma Musulunci. Ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Don Yesu kaɗai shine hanya. Addinin Christianity shine yake da tabbaci cewa idan ka mutu da Yesu, ga inda za ka je. Ba wani addini da ya ba da wannan assurance din. Duk wasu addini ka addinan duniya kame kamai ne kawai. Addinin Krista ne kadai wanda Yesu ya mana alkawari, ya ce inda za shi, inda shi zai tafi, mu ma za mu je.
Tabbas Baban Chinedu yana kular da Kiristoci, yana fusata su iya fusatawa. Domin tun lokacin da Baban Chinedu ya fara kira zuwa ga addinin Musulunci, Kiristoci da dama sun yi masa martani kausasa kuma zafafa.
Dangane da magana da Baban Chinedu ya zo ya yi ta First Council of Nicaea, na claim din shi na cewa a First Council of Nicaea ana aka fara samu first ideology na Trinity, wanda Baban Chinedu na yi challenge din debate da cewa ni da shi mu zo mu debate ko na awa guda ne dan Allah. In dai ya tabbatar mana da cewa a First Council of Nicaea aka samu Trinity, domin wallahi mun yadda Kiristanci ƙarya ne, kuma ni zan musulunta. Ya ki accepting din debate din, ba maganar girman kai ba ne. Sannan na ga wani ƙaramin yaro wai shi Laraba in ba ma na son in yi labarin shi. Bro, you are illiterate and I can't debate with you, bro. You understand? Ka je ka blocking ina platform ɗinka, wannan debate ma ba za ka iya yi da mutane ba, sai dai a gidan wasu ka zo kana wani kuri, kana wani kakatin magana. Baban Chinedu, ban san ko munafuncin me kake ba, me yasa baka gaya mutane me ya kawo magana First Council of Nicaea ba? Sannan Baban Chinedu, ka gaya mana me yasa baka yi magana game da Pre-Council of Nicaea ba, kuma ya Kristoci suke bautar su kafin Council of Nicaea ba? A wanda wannan munafunci ne kawai. And let me say this clearly game da 'yan mata da kuke musuluntarwa, wannan na faɗa kuma na ƙara faɗa, duk sai mun dawo da su. Na rantse da Allah, sai dai in ba mu san su ba. In dai mun san da su, muna da number su. Ai wallahi ƙarya fure take bata 'ya'ya. Wallahi na rantse da Allah fi ƙarya fure take bata 'ya'ya, sai mun dawo da su. Ka je ka tambaye shi mutane nawa ne yanzu suke ciki waɗanda ya musuluntai. You understand? Wannan magana ce da muka ajiye muku. Sannan kai Baban Chinedu, idan ko ka kasa zuwa ka fito ka yi mana clarification na cewa lalle lalle a First Council sai aka samu ideology na Trinity, wallahi kai mutumin banza ne, makaryaci. Sannan sai ka gaya mana dalilin da sa aka yi First Council of Nicaea. Wallahi sai ka gaya mana. Ba ma son proving addini da ƙarya mana. Wai ya kuke mana haka ne? Sai ku fito ku releasing video, mutanen ku suna ta kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kuna zabga musu shirme kawai. You understand? Addini baya aiki haka. Ku zo mu yi muƙabala da ku. Ba zan iya saka maka video ba because a shi sai kamar wasting of time. You understand? Ka zo mu yi debate da su, muƙabala da kai da Allah, sai a screen recording mu gani waye ne da gaskiya. Sannan ƴan mata da kuke tubawa, ku tabbatar da cewa kamar sun dawo ne.
Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan, daga wannan lokacin zuwa yau Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa.